أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai kamu irin wannan rana. Yau muna Alhamis, 25 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 4 ga watan 4 na miladiya shekara ta 2024. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wacce munasabar ta wannan wata na Ramadana da aka saukar da ita a ciki, musamman a irin waɗannan kwanaki masu albarka. To yau za mu tashi cikin wannan sura, Suratul Jinni, sura aljanu. Kuma wannan tafsiri na Raudatun fi Riyadut Tafsiri na wanda Shehul Islam ya gabatar da shi a rayuwarsa, aka tattaro shi aka sakasai aka rubuta. To darussa darussa ne. Akwai darussa tun daga farkon Suratu Fatihatul Kitabi zuwa ƙarshen Suratun Nasi, ƙarshen Qur'ani kenan a tsari. Akwai darussa har guda 56 a cikin darussa ɗin. To yau za mu tashi cikin darasi na 53 kenan, saura darussa uku a sauka a koma. To da yake karatutukan namu mu muna kallon wato gwalagwalan ilimai ne a ciki, shi sa karatun namu baya sauri, sai a karɓa da haƙuri, kuma ba daɗewa muke ba, baya fin awa ɗaya ba 'yan mintoci kaɗan. Shi yasa wannan Suratul Jinni da za mu tashi a yau makiya ce, kuma a magana take akan aljanu. Waye bai taɓa jin magana aljan ba? To ya biyo mu cikin wannan sura, za ka ji maganar aljanu wanda suna yin wa'azi, sun san Allah, sun san girman manzan Allah. Dama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkanin halitta gaba ɗaya ta san ni, ta sallama mini, in banda tsagerin wasu halitta ƙwaya biyu. Tsagerin cikinsu ne kawai suke da tababa a kan lamarina, su ne tsagerun mutane da tsagerun aljanu. To wannan sura za ta yi mana bayanin maganar aljanu da yanda abin yake. Abin yana da faɗi, kuma gashi yau ɗin nan Alhamis da gobe Juma'a za mu karkare wannan karatu, mu faɗa cikin saukoki da ake yi, sai gwargwadon abin da ya samu. Kuma mu ma in mun zauna ɗin, ba wai iya abin da muka kalla muka yi nazari ba ne yake zuwa. Kana zaunawa sai ka ji akala ta canja ta tafi wani wajen. Allah shi ke tsara al'amarin da abin da ake faɗa, dan Allah ne ke shiryawa. Za ka shiryo, za ka tattauna akan kaza, amma sai kuma wani abin ya ɗauke ka. Yanzu duban wannan sura kaɗai ta Suratul Jinni, girman Sayyidina Rasulullahi nan da Qur'ani yake nunawa, in ka kalle ta kuɗin abin da za ta yi magana, aljanu sun sallama annabi. A lokacin fa da aljanun nan suka sallama wa manzan Allah, yana kimanin shekara 51 ne da ɗaya, a shekarar da sai da Khadija ta yi wafati ne, a shekarar da babban manzan Allah Abi Talib ya wafati, wadda manzan Allah ya sa mata amal huzni, shekarar bakin ciki. Saboda ruwaya akan maganar zuwan aljanu da suke wa manzan Allah akwai ruwayoyi da yawa, amma tun da kullun sira muke dubawa saboda dada sanin kima da kadari na manzan Allah, abin da karatun yake nunawa, Annabi ya zo da gaskiya ne tun yana mai ƙarancin shekaru a zahiri na duniya. Da gaskiya ya zo, da amana ya zo, da tawazu ya zo, da dukkanin wani hali ya zo. Amma bayan ya kai shekara 40 an ba shi wahayi, yana zuwa yana cewa a yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mutanen da suke gani shine mai gaskiya ko mai gaskiya ne, da kan suka sa masa Muhammadu Amin. Amma daga lokacin sai suka juya baya, gaskata wannan ta zama sarrafantarwa, mutunta wannan ta zama abubuwa ake marasa daɗi. Amma Allah yana ta ba manzon Allah haƙuri. Annabi ɗan asali ne, ɗan manya ne, ɗan nagada ne a Makka, domin nasabarsa za ta danganta har zuwa ga Annabi Ismaila. Ba amma tunda Allah ne ya so ya jarrabi wanda ya aiko da gaskiya, duk gatanka sai an jarrabe ka. Sai da ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarshen abin da mushrikan Larabawa suka yi, sun samu Abi Talib da sauran dukkanin dangin manzon Allah. Kawai yankakkiyar magana kan ko a ba su annabi su maganinsa, ko kuma a yanke hulɗa da su gaba ɗaya. Sai da aka yanke hulɗa da duk wanda ya danganci annabi, sai da aka sa su a cikin takunkumin tsaro, ba za a sayan musu ba, ba za a sai nasu ba, ba za a auren musu ba, ba za a aure nasu ba, in dai ba su yi haka ba. Kuma suka ce su ba za su miƙa annabi ba. Shi ba Abi Talib aka shiga. Sai da suka kai wajen shekara 3 ba kaɗan suna cin ganye, suna shan wahala. A shekarar da za su suka fita, wadda ba dogon tsirin muke so mu kawo ba, amma dai mu karatunmu in dai mun fahimci girma da kadari na Sayyidina Rasulullahi, wallahi buƙatar mu ta biya, ko mun fassara aya ko mun fassara ba, in dai mun samu daɗe nutsuwa akan lamarin manzon Allah, mun daɗe sanin girman annabi, to mu dama manufan mu kenan. A shekarar da za su fitan nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya gaya musu ma ai gara duk ta cinye alƙawarin da aka yi na zalunci, duk alƙawarin da suka yi na zalunci duk gara ta cinye. Kuma abin da zai baka babban abin mamaki, Allah yana da iko tun ma san da Larabawa suke wani abin duk ya sa a ɗauran su. To amma akwai karatu na darasi. Wannan shekara manzo Allah ya fita daga cikin shi ba Abi Talib, sai da Khadija ta rasu, Abi Talib ya rasu. Duk matsayin sai da Khadija da dukiyarta, ba a fasa yi wa manzon Allah al'amuran da za a yi masa. Daga nan suka sake da samun dama, ya kamata su haike wa annabi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafiya zuwa Ta'if. Yana da abokin rakiya shine Zaid dan Harisa, ya tafi da shi. Tafiya ce ta kwana 30 a ƙasa ya tafi. Mutanen Ɗa'ifa suna zuwa suna ganin manzo Allah, suka ce ai su ba su dama da shigowarsa ba, abinda ake a Maka ai suna da labarin, suna da komai. Zuwa ya taimake shi ya yada addini. Aka haɗa annabi sallallahu alaihi wasallama tare da 'yan daba marasa mutunci, 'yan sara suka, 'yan jagaliya, 'yan kalare, irin dai na zamani, suka jajjefi manzan Allah, hajjini na ɗaukansa. Bayan ya fito, zai ɗan Harisa ne yake kare manzan Allah, ma'ana yana kare jifan da ake wa annabi, jinin annabi ya zuba. Amma ai mala'ika ya zo na dutse cewa manzan Allah ya yi izini a gingimo duwatsu a ragargaza garin gaba ɗaya a dandake su. Ne annabi ya ce, sai Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah ka shiryatar da al'ummata, jahilai ne. Almaru adu ma jahila, mutum makiyin abin da ya jahilta ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya dawo, ya zo guri da ana kiran gurin baɗanin Nakhla ko wadin Nakhla. A nan gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ba a manta ba, duk masu bin ma tarihi, akwai ƴaƴan Rabi'a guda biyu da suka aka aiko wani addasu ya kawo manzon Allah inabi, har manzon Allah ya basmala ya ci wannan inabi. Addasu yake mamakin irin wannan basmala ta manzon Allah, ya ce wannan ai Larabawa Na nan nahiyar ba su saba irin wannan ba. Sai manzo Allah ya ce, daga ina kake? Sai ce, ni daga Ninawa nake. Sai ce, Ninawa garin dan uwana Iliyasu. Ya ce, ah, to kai annabi ne? Ce, ni annabi ne. Take Addasu ya sallama manzon Allah. Ƴaƴan Rabi'a ɗaya kalli da yake cewa, kaga ya lalata ma bawanka, wai ya musulunta. To abinda muke so mu kawo a nan, saboda mu shiga sura kai tsaye, in ta kammala a bana fa ni'ima, in ma bata kammala ba baɗi sai mu ɗora in muna raye, in ma ba ma raye sai a ɗora. Haka Allah yake. Abinda nake son kawo nan, mutane ne fa suka ƙi shi, amma yanzu tunda a gaskiya manzan Allah yake, bayan abun Allah zai bari yayi? A'a, wallahi gaba zai yi. Sai aka turo aljanu, aljanu wanda za mu ji a cikin wannan sura ta suratul jinni, aljanun da suka zo suka ji karatun manzan Allah, wanda Shehul Islam ya yi faffaɗan bayanai cewa tun da aka turo manzan Allah aka rufe sama, duk za mu ji aljanu suna ta maganganu. Yau tun maganganun aljanu za mu ji. Eh, to a ni abin da nake kalla a nan, idan ka zo da gaskiya ka riƙe ta, kar kai baya, ita za ta yi gaba duk daren daɗewa. Ba a ganin ƙarshen gaskiya, kuma ba a ganin ƙarshen mai gaskiya wanda zai kamanta ta, sai dai a ga ƙarshen maƙaryaci. Shi maƙaryaci ne ake cewa ƙaryarka ta ƙare, amma ba a cewa mai gaskiya gaskiyarka ta ƙare. To duka gaskiyar da take kwa daga nassi take zuwa ake fahimtar ta. Shi alƙur'anin nan, kamar yadda muka faɗa, akwai komai a cikin ƙur'ani, madubi ne. Duk abin da kake nema in ka duba baka gan shi ba, ilimin ka ne bai kai ba, ba a haska ma abin ba ne. Kai kanka in ka duba ƙur'ani wallahi za ka ganka kuma kai ne. Ni na gangan na cikin ƙur'ani, in gaya maka wallahi ni na gangan ni, ba a guri ɗaya ba, ba a guri biyu ba, na ganni ni Aminu, na gangan ni, ni ɗin nan na gangan na cikin ƙur'ani. Ina gaya muku gaskiya ne, wallahi na gangan ni. Yawa, na gangan ni, madubi ne. Saboda haka yanzu da aka haɗa manzan Allah da aljanu, aljanu kaɗai in ya ce su rama masa misali, ba za su iya wani faɗa da aljani mai ake cane ba, ba riba. To amma saboda abu abin usulubul na hikima yana nuna mana ko ka isa, ko kana da wane, kana da wane, kana da wane, za ka sa a ma kaza a wane. A'a, ya haƙuri, haka annabawa suka bi. A can gaba kai za ka yi nasara. To daga nan ma Allah bai gama abun ba. Ai a daidai wannan lokacin ne jim kaɗan Allah ya ce, to mutanen Makka ƙiyayya suke ma ya Rasulullahi, to aljanu sun sallama ma, to ba ma aljanu ba, ka zo mu gana. Ba Isra'i da Miraji ba, ai shi ma Maka aka yi, aka tafi aka gana. Ya je inda ba wani makaluki da ya je sai na Rasulullahi. Hatta mala'ika Jibrilin wanda aka turo ya ɗau annabi, sai da suka je inda shi kansa Jibril ya ce, wallahi na tsaya daga nan, in na matsa ƙonewa zan yi. To wannan duka yana nuna mana girman manzan Allah. Don uwa, darasi na 52, suratul jinni. Masu bin mu a cikin firiya da tafsiri a duk inda suke a duniya, in dai kuna da shi, za ku duba sifili na 6, shafi na 230 daidai, suratul jinnin nan da muka yi magana. Bayan basmala, bayan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka yi, bayan ya himmata shek kamar yadda mun riga mun ja, makiya ce, tana da aya 28. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya ce da manzon Allah, kul, ka gaya musu ya Rasulullah, uhiya ilayya, ni fa an mun wahayi. Eh, an mun wahayi, in huwa illa wahayin yuha. Yace an mun wahayi. Abinda aka yi mun wahayi kuwa, annahu istama'a nafarun min aljinni, wasu tawaga ne daga cikin aljanu suka ji karatuna. Shine hadisan da za su nuna cewar anan shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallar nema, bai ma san sun zo suna sauraron karatun ba. Su tun da aka turo manzon Allah yana ɗan shekara 40, Allah ya makare sama da mala'ikun da suke tsare da sama da taurari na harbin duk wani aljani da ya tafi je iyo sata ji, kamar yadda za mu ji daga bakin aljanin. Yanzu za mu ji daga bakin aljanin in karatun ya je gurin. Suka ce suna ta neman, an hana sai hawa sama, sai aljanun duniya suka kira gagarumin taro: kai, akwai abin da ya faru, da fa sama muke hawa, muna jin muna jiyo sata ji na alƙalmin ƙudura da duk abin da za a yi. To waya labari? Sai ce tawaga kaza su yi kari kaza, tawaga kaza su yi gabas, wasu su yi yamma, wasu su yi kudu, wasu su yi arewa. Wanda Allah ya sa aka turo su wajen Tihama, wajen Makka, su ne suka ci karo, suka kacibis da manzan Allah. Suna jin wannan Qur'ani, kamar da suratul Ahqaf za ta ce falamma hadaruhu qalu ansitu. To akwai wannan. Sannan kuma za mu ga hadisan da annabi ma yana zaune a cikin sahabbai, sai ya ce da su, zan je in yi wa aljanu wa'azi, da wa za mu tafi? Wasu su ji tsoro. Annabi ce, da wa za mu tafi? Ya faɗa su uku, daga ƙarshe dai a tafi da Abdullahi dan Mas'ud. Duk za ni ga haka a ciki. Abdullahi dan Mas'ud ya ce muna nan wasu abubuwa suka dinga sauka, ashe aljanin ne. Tattaunawa da manzon Allah da aljanu. Kuma akwai sahabban annabi a ciki har yanzu. Kuma a yanzu nan a nan kake tsammanin ba sa nan, suna nan. Bayan nassun su, kai aljanu, in ma kuna nan masu bacci za ku tasa. Amma aljanu suna nan, za ka ji yadda suke maganganu, wallahi malam. Abin sha'awa magana aljan a Ƙur'ani. Saboda haka shine a nan Shehul Islam ya ce mai fassarawa shine Jalaluddin Muhalli a nan ya ce bayan sallar asuba ne su aljanun suka zo suka samu manzo Allah a baɗin Nakhla, wani guri ne tsakanin Makka da Ɗaifa. Dama mun gaya ma Ɗaifa yake. Shi ba Qur'ani baya tafiya sai da sira. Ɗaifan nan da ya tafi dai, wanda suka fito da shi da Zaidu dan Harisa, ai wannan Ɗaifar yake magana. Guri ne tsakanin Makka da Ɗaifa. A su ne waɗanda aka ambata a cikin Suratul Ahqaf, wa yasarrafna ilayka nafaran min aljinni. Amma anan akwai ta'adili da malamai suka yi, zuwan aljanin suna da yawa. Wannan daban wanda suka je ɓangaren Ɗaifa, akwai kuma wasu waɗanda su ma suka zo gurin manzon Allah. Yawa shine wato abin da yake magana. Kissar anan kala biyu ce, shi malam shi ce shi ɗaya ce. Shine suka ce wannan akwai ta'adili da aka yi, kuma alkamalu lillahi. Ya ce ya zo a cikin hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da labarin aljanu, hadisin nan na Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara yadda gare, cewa su aljanu yayin da aka hana su zuwa sata ji a sama, na bi sharhi, na bi karatu cikin tafsirin ba ciki nake, ina kawo shi da Hausa ne. Lokacin da aka hana su zuwa sama don su sata ji, ana jefe su da taurari, sai suka dawo gurin Iblis, ban gidansu, babban oga, suka ba shi labarin sama fita gagarawa. Suka ce amma fa gaskiya akwai wani abu, duk yadda aka yi wani abu, ai da hankalinsu. Mahaukacin mutum ne za a yi abu ya ƙi tsayawa i tafakkurin ina dalili. Wanda ya zo kawai ya zo ya rayu a banza, ya tafi a banza. Duk abin da ka ga ya afku na nasarori ko rashin su, to su ake kai tafakkuri akan wannan abu. To su da kansu kai tafakkuri, suka ce akwai wani abu da ya faru. To wannan yasa suka rarrabu kamar yadda muka faɗa sassan duniya don su je su saurare ko akwai dalilin da za a iya ganowa. To haka abin yake. Bayan sun rarrabu, wasu tawaga daga ciki sai suka zo gurin manzon Allah inda yake bayan ya zo ya fito daga Ɗaifa. Annabi yana sallah. Lokacin da suka ji karatun Alkur'ani, sai suka yi sauri zuwa gurin Iblis, suka ba shi labari. Sai ya ce da su, wannan abin da aka hana ku na daga ji ɗin nan, lallai akwai abin da ya faru. Da suka ba shi labari shine wa akbaru wa qala lahum li hadha munitu. Abin da Iblis ya gaya musu kenan, yace wannan karatu da kuka ji, wato karatun manzo Allah, yace to tabbas wannan abin shi hana ku hawa sama. Zuwan manzon Allah ya hana shaidanu sakat. Shi kansa Iblis din, ai kukan da Iblis yake so huɗu ai ya kuka, ai yayi kuka lokacin da aka koro shi daga aljanna. Haka ne ko?
Yayi kuka lokacin da aka tsine masa asalan, yayi kuka lokacin da aka koro shi daga aljanna, Allah ya ce fakhruj minha fa innaka rajim. Yayi kuka. To yayi kuka ran da aka haifi manzon Allah, kuma yayi kuka ran da aka saukar da Fatihatul Kitabi. Ɗaya kukan da yake na cikon biyar, tun ranar Arfa wunin bakin ciki yake yana kuka. Tsinan ne a to Allah ne tsine masa, ni tasirin hasili ne. Saboda haka ya ce to wannan ne yasa aka hana ku jin sama. Haka Imam Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Ana gafarta malam, hadisi ne na Bukhari da Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi wato zuwa Ɗa'ifa tare da sahabbansa, suna nufin za su je kasuwar Ukaza. A lokacin an tsarewa aljanu zuwa sama da ƙasa. Wannan dai hadisi kamar da yake Imam Bukhari kawo shi, in ka duba shi a cikin Sahih Bukhari hadisi ne mai lamba ta 4921. Imam Muslim shi ma ya kawo shi a hadisi mai lamba ta 681. Wannan kenan. Sai hadisi na biyu, mun da cikin tafsirin Shehul Islam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya tare da sahabbansa, sai ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya aika ni zuwa ga aljanu, waye za mu fita tare da shi? Kowa sai ya shiru. Manzo Allah ya sake faɗa su biyu, kowa ya shiru. A faɗa ta uku sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce da manzo Allah, zan raka ka ya Rasulullahi. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da Abdullahi dan Mas'ud har suka je Nakhla. Da suka je Nakhla sai manzon Allah ya zane a gaban Abdullahi dan Mas'ud, ya ce da shi, ka shiga cikin wannan da'ira, kar ka fita, kar ka ban nan. Saboda shi manzo Allah ya san tattaunawa su da aljanu, in ya fita akwai matsala. Ya ce kakka ban nan, ka tsaya a nan kawai. Hakan ku aka yi. Ya ce har sai na dawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abdullahi dan Mas'ud Allah kare da gare shi, ya ce ina tsaye sai ga gingima gingima abubuwa kamar manyan mazaji suna sauka zuwa za su yi gurin Annabi, mitin za a yi. Ya ce gingima gingiman mazaje kamar mahaya dawakai suna ta kutsetseniya suna zuwa gurin manzon Allah, suna ta zuwa, suna ta zuwa, suna ta zuwa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya gansu. Ya ce har dai Annabi ya kule, kulewa ba ta fushi ba ba, ya ɓace, na daina ganinsa. Kulewa ai kala biyu ce ai ko yawa, wane yana tafiya ya kule, ya ɓace kenan, ka daina ganinsa, ko kuma hankalin ya yi fushi, to ba na fushin ba. Ya ce har Annabi ya ɓuya daga ganina, sai na ji muryoyi suna ta ɗagawa sama, ina ta jin muryoyi, ni ban jin abin da ake ba. Da sai da na yi tunani in bi manzan Allah, kada ko wasu ne suka zo su yi wasu abubuwa wanda za su haikewa Annabi. Sai na yi kamar zan bi Annabi, sai kuma in yi tunani, to ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada in ban nan. Kaga ya yi wa kansa ƙiyamun laili kenan, tunda da ya bari Annabi zai gaya masa nan gaba, da ka bar nan da ka hallaka. To har dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo. Na tuna magana Annabi cewa kan tafi, na tabbata a gurin har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallar asuba tare da waɗannan aljanu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo gurina, in ji shi Abdullahi dan Mas'ud, sai manzo Allah ya ce da ka yi nufin ka bar gurin nan ko? Kaga manzo Allah ke ya ce da Abdullahi dan Mas'ud, da ka yi nufin ka bar gurin nan ko? Abdullahi dan Mas'ud ya ce ƙwarai da gaskiya Rasulullahi. Sai Annabi ya ce to da ka bar inda na zana ɗin nan, da sai dai mu haɗa a lahira. Ai haka yake. Ya ce da ka bar inda ne ma zanen nan, to ni da kai sai dai ina lahira. Dan ɓadda kai za yi. Ai tafiyar wani ba ta wani bace. Ya ce waɗannan ai aljanu ne suka zo suka ji Alƙur'ani kuma sun yi imani da ni, ji manzan Allah, sun yi imani da ni, kuma suka ce da manzan Allah su aljanun, kai wane ne ya Muhammadu? Sai ce ni manzan Allah ne. Suka ce waye zai baka, waye zai ba, waye shaidar ka, waye zai zo ya ma shaida a yanzu kai annabi, kai ma'aikin Allah ne? Sai manzo Allah ya ce ga bishiya can. Sai manzo Allah ya ce ke bishiya zo. Sai bishiyar ta jijjigo ta to. Dama ai zuwan bishiya gaban manzon Allah ai ba su ɗaya ba ne.
Ba wai so ɗaya ne bishiya ba, ya kira bishiya ta zo, ko ya kira bishiya, a bishiyoyi da yawa sun zo gurin manzo Allah. Ai Imam al-Busiri mutum ne yace ja Allah da'awati hil ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Saboda haka ya kira bishiya, sai ta jijjigo ta zo gurin manzon Allah, ta tsaya da rassanta gaba ɗaya tana jijjigowa har sai ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya tambaye wannan bishiya, ke bishiya, waɗannan ne suke tambaya ni waye ne? Sai bishiya ta ce, ashhadu annaka rasulullah, ai ne kaina ina shaidawa kai manzon Allah ne. Fa amanal jinnu kullan, sai aljanin gaba ɗaya suka musulunta. Daga nan suka zama wakilan Annabi. Akwai shehannai a cikinsu, akwai muƙaddamai, akwai alarammomi, akwai 'yan ɗariƙa ta Tijjaniya, akwai ta Ƙadiriya, akwai 'yan Shi'a a cikin aljanu, akwai 'yan Izala. Eh, hatta hajjin nan da ake duk suna yi har zuwa gurin tafsiri, kuma su ma suna yi. An gane ne, annabawa ne dai babu a cikinsu. Annabinsu Annabi Muhammadu, annabi suka yi imani gaba ɗaya, suka koma suna gargaɗin al'ummarsu, suna kira zuwa kalmar la ilaha illallah. Duk yawan wa'azin nan da su ake yi. Ai da yawa akwai manyan tsangayu, manyan tsangayu irin na karatun Qur'ani, a gama karatu da wani alaramman ko kama shi ba a yi, ba a sani ba ma aljani ne. Irin ba ka ji labarin tsoma? Ai akwai tsoma. Malaman zangaya ai sun san karatun nan. Akwai wanda ake kiransa tsoma, wanda kai kana ganin mutum ne kuna ta wannan rayuwa da shi, in abu ya nisa, in sabata baki ta zo ya ce, ka ji ya ce ai mu tun zamanin Annabi Nuhu. Kai me kace? To kaga zo na haka ciki suna kira zuwa ga musulunci. Shi aljanin sai suka koma suna cewa ya jama'a mu, ku amsa kiran Allah, kamar yadda karatu ya gabata a cikin Suratul Ahqaf. To kaga wannan kenan, kamar yadda kuma mun yi magana na can Ɗa'ifa da suka zo suka tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi, muna so a ware mana abincin da za mu dinga ci, wani abinci ne yafi amfani ne a gare mu? Hatta abinci sai da suka tambayi manzon Allah. Da suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to na lamunce muku, na ba ku kashi. Kashi duk sanda dan adam ya ci nama ya jefar da kashi, to wannan kashin ake dawo musu da shi abincinsu sai a ba su. Sannan kuma kashin dabbobi kamar kashin tumaki, awaki, shanu, jakai, to su ma kuma wannan sai a mayar da shi ka abincin dabbobinsu, sai mun ci mun rage suke amfani da shi, amma da musu da shi sabo ake. Duk Annabi ya ba su wannan. Shine abin da ya faɗa a nan, idan ɗan adam ya ci nama sai Allah ya da musu da wannan, ya tufatar da wannan naman da abincinsu. Haka nan abincin kashin dabbobinmu shine abincin dabbobinsu. Saboda haka ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutane su share bayan garinsu da kashin dabbobi. Mun karanci wannan tun a cikin fiqh na littattafan fiqh na hadisai kuma littattafan fiqh wanda suke aka tsara su akan fahimtar hadisi. Wannan kenan. Domin a cikin wannan kashin dabbobi akwai haƙƙin su aljanu ɗin. Ga hadisi nan wanda shi mai fitar da wannan tafsiri ya kawo dogon hadisi. Hadisi ne wanda Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin musnadinsa daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare ya gare shi. Yace wata rana da ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka, yana cikin sahabbansa shi manzon Allah, sai ya ce mana wane ne zai tashi mu tafi da shi, mu tafi gurin aljanu, zan musu wa'azi. To kowane sahabi sai ya ƙi magana har manzon Allah ya faɗa haka sau uku. Shine abin da yake kawo a nan, yake cewa iz kana lokacin da Annabi ya ce li yaqum ma'i rajulun minkum, wani mutum da ya tashi mana daga cikin ku, wala yaqumanna ma'i rajulun fi qalbihi min al-gishi misqala zarra, Amma wanda nake son ya raka ni mutum mai nutsatsiyar zuciya wanda babu wani algus a cikin zuciyarsa ko misƙala zarra, wato wanda zuciyarsa ba ta waigen komai. To sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, fa kumtu, sai na tashi, sai na ɗaukar wa manzon Allah butar alwala, buta da ruwa a ciki, ina tsammanin ruwa ne. Sai na fita tare da manzon Allah da Abdullahi dan Mas'ud har sai da muka je saman tudun Makka, sai na ga wani cacirin da baƙaƙen wasu halittu, su ne dai a surar su kuma ke. Sai na ga cacirin da baƙaƙen wasu halittu a tare. To daga nan sai annabi ya yi wannan zane, wannan hadisin daban da wancan. Yauwa, sai annabi ya yi min zane, ya ce in tsaya a nan, kar in bar gurin sai in ya dawo. Ni kuma na tsaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi zuwa gare su. Sai na ga suna ta tuttuɗowa ne, annabi ya ta magana da su, aka yi ta tattaunawa, aka yi ta tattaunawa. Ni dai ba zan ce mu ga abin da ake faɗa ba, amma dai daren nan dare ya tsawo, annabi yana tare da waɗannan aljanu. Har sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo min ma alfijir yayi, sai ya ce min, a tsaye kake har yanzu baka zauna ba? Sai ya ce, ya Rasulullahi, ai kai kace in tsaya, kar in tsaya a nan, wannan tsayuwar ce kace in. Kaga shi fahimtar maganar da yawa manzo Allah, annabi ta ya tsaya kai ba gurin, to yana tsaye saboda fahimtar maganar manzon Allah, kuma neman albarka ce. Ya ce, ya Rasulullah, ai ta kai in tsaya har sai ka dawo. Sai manzon Allah ya ce da Abdullahi dan Mas'ud, akwai ruwan alwala a gurinka? Sai na ce, i, akwai ruwan alwala. Saboda haka sai na ɗauko wannan buta da muka tafi da ita. Ina buɗewa ma sai na ga ashe tsimi ne na tsimamman dabino, ban san ma ba ruwa ba ne. Sai na ce da manzon Allah, ya Rasulullah, wallahi na yi tsammanin ruwa ne na toma da shi don ka yi alwala, ashe ma ba ruwa ba ne, tsimi ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam shi a matsayin sa ya ce, to ai ba komai, ai wai ai dabino ne kawai tsarkakakke da kuma ruwa tsarkakakke, tunda babu ruwan bari in alwala da shi. To anan kaga shine za su ɗauka cewa ai yin alwala da tsimi da sauransu. Ana fata fahimta. Idan an zo fikihu, a fikihance kai ni wannan mu ba za mu yi alwala da shi misali, sun bar shi a ɓangaren kususiyar manzon Allah. An gane? To annabi sallallahu alaihi wasallama sai wannan alwala, da annabi ya alwala, sai annabi ya tsaya zai yi sallah, sai ga wasu mutane guda biyu sun zo, ashe aljanin ne da sigar mutane. Sannan dama ai su aljanu suna tashakkuli. A nan ɗin nan kakai mamaki, wallahi akwai aljanu. In dai baka gama sanin kowa ba ana ato a kuma nan ɓangaren mata kakwai mamaki. Kaga suna kallon junan su, ko ke ce ne ake, ko ke ce ne, ke ma ba san ki ba, daga ina? Saboda haka ya ce sai ga wasu mutane guda biyu sun zo bayan annabi sallallahu alaihi wasallama zai tada sallah. Da waɗannan mutane guda biyu suka zo, sai suka ce da manzon Allah, ya Rasulullahi, muna so ka jagorance mu a yi sallar nan da mu. Manzon Allah sai ya ce su yi sahu, suka yi sahu. Ni dai ni ma mamu ne. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallah, sai na ce da manzon Allah, ya Rasulullahi, waɗannan suwaye? Suwaye waɗannan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, waɗannan ai su ne jinni nasibina, sun zo ne akan wata matsala tasu, akan wasu al'amura, kuma na riga na warware musu wannan matsala, kuma sun ma tambaye ni in ba su guziri. Abdullahi dan Mas'ud ya ce da manzo Allah, to ya Rasulullah, me ka ba su? Sai ya ce, na ba su maganar kashi zai zama abincinsu, da kashin dabbobin mutane zai zama abincin dabbobinsu. Wato shine abin da ya faɗa. To wannan dai shine hadisin da shi ainihin wato Imam Ahmad ya fitar a cikin musnadinsa. Wannan musnadi na Abdullahi dan Mas'udu Hadisin 4150 daidai. Qurtubi ya kawo wata ruwaya shi ma yana cewa an rawaita daga Abdullahi dan Mas'udu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an umarce ni in je in karanta Alƙur'ani ga aljanu, waye zai tafi tare da ni? Kowane sahabi ya shiru. Annabi sake cewa na ce muku Allah fa ya umarce ni in je mu aljanu karatu, da wa za mu tafi? Har sau biyu, har sau uku. Abdullahi dan Mas'ud dai a na uku sai ya ce ana Rasulullahi mu tafi. Dama ai mun ga muku Abdullahi dan Mas'ud yana raka Annabi, yana goge takalman Annabi. Shine suka tafi tare da manzon Allah. Fan dalaka ta ja alhajun, har sai da manzon Allah ya je wata makabarta a nan Maka da ake kiranta Hajun. In ba ku manta da makabarta Hajun ba, ai a nan da aka haifi Annabi an dinga jin yabo daga cikin wannan makabarta. To wannan makabarta manzon Allah da yayi wajen a wajen shi ba abi dabbin ne. Sai Annabi ya zane ya ce tsaya kada tsallaka kamar yadda karatu ya gabata. Sai ga wasu halittu suna saukowa, suna saukowa ƙasa. Shi wato Abdullahi dan Mas'ud, ƙara nake ji suna ta saukowa, suna kamar durowa, ina jin ƙarar durowa. Babban magana ce, aljanu ne. Saboda haka sai suka zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suka lulluɓe gurin manzo Allah. Ji kake ƙara haka kamar yadda mata suke kada dindifa an suna biki haka. To zuwan waɗannan aljanu ne. Har dai suka lulluɓe manzon Allah. Sai na tsaya, sai manzon Allah ya nuna min da hannunsa in fa zauna. Sai na zauna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta musu Alƙur'ani. Bai gushe ba yana ta karanta musu Alƙur'ani, su ma aljanun gaba ɗaya har sai da suka zauna. To nan da shine wato maganar su aljanu akan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya gaya masa bayan sun rabu irin tambayar da suka yi na guzuri da sauransu. To shine qul uhiya ilayya, inda ka ja din ka gaya musu ya Rasulullah, ya Muhammadu, an yi wahayi gare ni yadda lamarin yake, annahu istama'a nafarun min aljinni, wasu tawaga daga aljanu sun ji Alqur'ani na da nake karantawa. Sun ji wannan. Wato Shehul Islam nan ya ce kadiyar kala biyu ce. Al'ula kana Nabi sallallahu alaihi wasallama yusalli min gairi shu'urin, wato ba tare da ya sani ba ma suka ji karatun sanda yake yi. To shine Allah ya bashi labari, aljanu sun ji karatunka. Shine qul uhiya ilayya annahu sama'a nafarun min aljinni fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba. Sai suka ce gurin mutanen su koma suka ce gaskiya mun ji wani abin karantawa babban abin mamaki. Shi wannan Alƙur'ani shine fali haza ta'alamu ma fi tafsirin mufassiri. Wannan an gama maganar cewar shi Muhalli ya faɗi ƙadiyya ɗaya ne, mun wuce wannan. Faƙalu suka ce ina sami na ƙur'ana ajaba, mun ji Alƙur'ani wanda abun mamaki ne daga fasaharsa da kauraran ma'anoninsa. Wannan Alƙur'ani abun mamaki ne. Sai Allah ya ce
يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Shi wannan Alƙur'ani abun mamaki ya hadi ilar rushdi, yana shiryawa zuwa imani da dacewa. Muna jin wannan Alƙur'ani daga wanda muka ji, manzo Allah kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa amanna bi. Wannan fa'ul fujaiyya ce. Da inda kaji Balarabe ya kawo fa'ul a cikin maganar sa take abu. Sai suka ce sai muka yi imani da wannan Alƙur'ani. Mu dai tunda mun yi imani da wannan Alƙur'ani, walan nushrika, mu mun musulunta har abada kenan. Ba za mu taɓa shirka ba daga wannan rana a hadan mu haɗa Allah da wani, shine bi rabbina. Ba za mu haɗa Ubangijinmu da wani ba, shine Allah. Ya ce
وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Wa innahu, yanda lamari yake ne, ta'ala jaddu rabbina, girman Ubangiji ya girmama. Jaddu a nan girma take nufi fa. Sai ka je makaranta. Bi jiddin la bi jaddin kullu mujidi, fa hal jaddin bila jiddin bi mujidi? Ko ka bi sai nan ba. Bi jiddin la bi jaddin kullu mujidi, fa hal jaddin bila jiddin bi mujidi? Yau kaga ba zai yi ba. To akwai jaddu na kaka. To nan fa ba za ka ce jaddu rabbina ta'ala ba, sai mutum ya kafirta. Jaddu, girman Allah ya burin ƙasa. Jaddu rabbina kenan a tsarkinsa. Mattakhadha sahibatan, Allah bai riƙi abokiyar zama ba, mace kenan, wala walada, Allah ba shi da ɗa. Dama akan guda biyu na akan iya kama mutum. Eh, in mutum ya tsaya da zafin kaza, aka ɗebi abubuwa kai wa iyalansa, sai ga ya ɗan saranda ko aka yi wa 'ya'yansa alfarma. To shi Allah ba shi da mace, ba shi da ɗa.
وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
To ka fara jin maganar aljanu kenan. Yanzu nan maganganun aljanu ne aka hakaito wa manzan Allah da Larabci, mu kuma muke karantawa yanzu ake ji da Hausa. Yanzu ka shirya kawai magana aljanu kake ji. Wa innahu, domin yadda lamarin yake, kana yaqulu safihuna ala Allah shaqa, wawayen cikin mujahilai fa suna gaya wa Allah kasassaba. Eh, suna yi wa Allah kasassaba, suna shishigi, suna faɗan ƙarya, suna siffanta shi da cewa yana da ɗa ko yana da mata ko kuma suna da yawa shi Allah ɗin. Su kuma su waɗannan aljanu muminai sai ka ce:
وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا.
Wa inna, hakika mu aljanu, in ji su fa, yauwa, zananna, mun tabbata a yanzu, mun tabbata, lan taqula insu, mu muna tsammanin cewa mutum dai da hankalinsa, wal jinnu, ko aljani da hankalinsa, muna ganin lan taqula, ba za su ga faɗa alal ga Allah kaziban, su wa Allah ƙarya ba. Mu mun kudure a yanzu mutum mai imani na gaske ba zai yi wa Allah ƙarya ba. Ya ce:
وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا.
Wannan labari suke bayarwa yanzu. Yanzu labari ne aljanu suka shiga magana wa'azi. Yo ai da can, in ji su ba, da can yanda abin yake, mutane in za su tafiya a Larabawa, in suka je daji kamar wani kwalkwali ko dako ko fako ko ƙeƙuwa, ya Hausa da ke haka ce gurin haka yake, ka tarar da guri taɗai taɗai a daji. Idan suka je, mutane suna tafiya, su Larabawa suka ji abin da zai ba su tsoro, sai ce muna gabatar da amananmu. Shi mutum ne zai faɗi haka, Balarabe: kai yanzu shugaban gurin nan, shugaban aljanu, mun kai amanar ƴaƴanmu da matafiyanmu, ni ne madugun tafiya, girman kai karu, yanzu mun sauka a fadarka, kar a taɓa mu. Eh, kar a taɓa mu. To shi kenan, shi kuma aljani ya ji ma ana kamba mashi, sai ya fankama, yana lalle mun isa, mu ne sarakai a cikin aljanu, mu ne sarakai a cikin mutane. Shine abin da za su faɗa. Shi ma ɗan Hausa ya da yana haka: ku ne da idon ganin mu, ba mu ne da idon ganin ku ba. Ku ne da idon ganin mu, ba mu ne da idon. To shine abin da suke kawowa a nan, inda shi malam ya ja, inda ya ce wa innahu, yanda lamarin yake, kana rijalun minal insi, mazaje daga mutane, ya'uduna, suna kai gami, suna neman tsari, bi rijalun minal jinni, da manyan jagorori daga aljanu. To me ya faru? Fa zaduhum rahaqan, sai kara musu fankama. Wai dama a shana jin tsoron su. Shi dan adam ai shine wakilin Allah. Yawa, idan kan kana jin tsoron shikenan kuma sai ya shiga ya ma wannan. Duk wanda kake jin tsoro sai zamana wato yana kawowa. Shine wa aidan kana agwal jinni annal insa kanu Yastajiruna bil jinni shine abin da ya kawo a cikin fasarar, suna neman tsari da aljanu inda ma yanziluna, lokacin da suke sauka, fi safari ma hanyar tafiya, wa yanzulu bihim makawufun, suna jin tsoron wani abu mai tsoratarwa zai sauka gare su. Ya ƙuluna, sai su mutane daga cikin Larabawa suna cewa a'udhu bi sayyidi hadal makani, ina neman tsari da shugaban wannan guri, min sharri sufahi, daga yan dabar cikinsu su aljanan. Kanar quraishin, su quraishawa, allamahum jinniyun hazal kalima, aljanun ne suka fara koya musu wannan su dinga neman tsari da su don su sarrafa su. Iza qaluha, idan sun faɗe ta, istijaru, sun nemi tsari, min aljanna, da sauran kangararren aljanu. Falamma madha bihim zaman, lokacin da zamani ya nisa, atahum ati, sai wani mai zuwa ya zo musu, wani hahum, ya hana su da yin irin wannan cewa suna neman tsari, suna kama kafa da jagoran aljanu. Wa amarahum, ya umarce su dinga cewa bismikallahumma, da sunanka ya Allah. Faja'alu bismika allahumma badala na'udhu bi sayyidi hadha al-makani, sai suka sanya faɗin bismika allahumma in sun je guri za su ka maimakon suna neman tsari suna kamun kafa da shugaban aljanu. Hatta na sakaraha bismillahir rahmanir rahim, har dai kuma Allah ya saukar da bismillahir rahmanir rahim. Duk abin da zaka kace bismillahir rahmanir rahim, ka gama da wannan. Ya lamma kana al-insu yasta'izuna bil jinni, yayin da mutane suka kasance suna neman tsari da aljanu, wannan abin sai ya zama tunda yarjuna suna neman falalar su kenan, wai khafuna min, kuma suna jin tsoron su. To abin inda ya taka ka kana jin tsoron sa, ba sai ya samu rana ba. Shine abin da Allah ya faɗa, shi ba za tu umra hakan, sai suka sa musu tubuyan, ashe su sarakai sunnar jinna wal insa, ashe ma muna da matsayin mun jagoranci aljanu, kuma gashi ma mutanen ma suna kasa. Wato haka ɗan adam ɗin yake, duk wanda wani fankama ce da shi, da ka fara ziga shi zai kumbura, da ka nuna shi babban ne sai ba girman kai. Ba na manta har na zo irin wannan azbarɗin sura, akwai wata da muka je Zamfara, ka zo tsakanin Zamfara da Kanawa da ɗan wasa, kamar yadda ake da Zazzagawa ko. To saboda haka wannan ba zan fare wani ya fara cewa daga ina ko daga Kano kaza, sai muka ji suna cewa to kar fa ka tsaya ka saki jiki ka girmama wa Kano, kana girmama shi bawa zai mai da kai, sai dai na ba hankali kawai kan ma ka nuna baka san wani abu ba. To dan adam dama haka yake, to su ma aljannu haka suke. Tunda an nuna suna da isa, suna da girma, to shike da sai su dinga wahalar da mutane, inji Allah. Fa za ku ga haka sai suka sa musu girman kai akan yin haka da kuma fankama. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا.
Inji aljanu yau, innahum, su kangararrun cikin aljanu ɗin nan, zannu, su ma sun yi zato, kama zanantum, kamar yadda kafiran cikin mutane su ma suke zata cewa an lan ya ba'asa Allahu ahada, cewa su suna tunanin su ma in an mutu ba za a tashi ba. Yadda kuke haka a cikin mu akwai irin yadda kafirai ba sa tunanin za a tashi, su ma su daga cikin aljanu ɗin yan uwanmu suna tunanin ba za a tashi ba, in ji aljanu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce:
وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا، ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Labari dai waɗannan aljanu suke ta bayarwa a cikin surarsu, suratul jinni, sura aljanu ko ba sura aljan ba. Suka ce wa inna, mu fa an samu wasu abubuwa lokacin da aka turo Annabi Muhammad, ba mu gane annabi aka turo ba, amma sai yanzu mun gane annabi aka turo. Wa inna, ai mu da masanar sama mun nemi hawa sama, mun nemi mu jiyo sace ji na kudura, mu zo mu zuba bokaye su ƙara ruwa. Fa wajadna, sai muka samu sama muli'at, a makare, na san makarewa ne, harasan cikin tsari na mala'iku, Shadidan, tsari mai tsauri kuwa, wasu da taurari wanda idan mun je za mu jo za ta ji sai a jefe mu. Shine wa zalika lamma usal Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wannan baya yadda aka turo manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce:
وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
In ji aljanu ba, ai yanzu jawabansu bai kare ba. Wa inna, ai Musa aljanu, kunna, da mun kasance da qawli minha, muna da wurin zaunawa a sama, maqa'ida lis-sami, wurin tsayawa don mu ji abin da za a yi halara, sai mu sauko mu ba bokaye su ƙara ƙarya, muna jin wannan. To saboda haka yanzu an sa mala'iku masu tsaro da masu wato mashi na harbi wanda yake zuwa ya ƙone cikin ɗinan na tauraro. Suka ce fa man yastami al'ana, shine al'ana a yanzu, fa man yastami, wanda yake duk zai ji, zai je ya ji wannan magana, ya dillahu shahaban, zai samu a wannan wurin, zai samu tauraro sadar wanda aka ajiye shi don jiransa kawai. An shirya, an yi programming ɗin tauraron da ya zo ya harbe shi.
وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Mu da sama ta gagara hawa, mun tsaya muna ta tafakkuri shekaru 10 ba. Dan sai da aka shekaru 10 suka gano annabi ya bayyana. Tunda ai kaga lokacin da ya aka turo shekara 40. Amma lokacin da ya je ɗaifa, ai sai da Khadija ta yi wa Fati, Abi Talib ya yi wa Fati, wajen shekara 10 kenan. To suka ce wa inna, mu tun da aka tsare mu hawa sama ɗin nan, dukkan magana aljanu ba ake yi ba. Yawa mu ɗin nan lana dare muna ta tunani ba mu gane ba, a sharrun urida bi man fil ardi, shin rashin hawa sama ɗin nan sharri ake nufi ga duk waɗanda suke duniya cikin halittun Allah, am arada bihim rabbuhum rashadan, ko kuma Allah shiriya yake nufi da su?
وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا.
Wa inna, mu wasu aljanu ɗin nan fa, menan salihuna, akwai waliyai a cikin mu, akwai bayan Allah, akwai malamai, akwai alarammomi, akwai ustazai. Yawa salihuna kenan. Akwai masu sallah, akwai masu azumi, akwai masu bayar da sadaka, tun dai as-salihuna. Wa minna duna zalika, wallahi akwai kangararru a ciki, akwai kangararru a ciki. Duk yadda ɗabi'ar ɗan adam take da ikitilafinsa, da mutanen kirki da na banza, da mai saurin rigima da wanda yake mutumin arziki, duk ma akwai a cikin mu, ji aljanu. Kunna tsara'ika, mun kasance wato hanyoyi ne kidadan, wato firakan jama'a ce daban-daban, akwai dangin kowane iri, akwai masu zafi, akwai masu haƙuri. Mun faɗa kowace ma ɗaifa akwai irinta. Eh, mu je.
وإنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا.
To a yanzu dai tunda mun ci karo da Annabi Muhammadu, wa inna, mu yanzu zananna, mun tabbatar, ta tabbatarwa ce, Allah nu'jiza Allah, ba za mu gagara Allah ba, fil ard, a nan duniya, walan nu'jizahu, ba za mu guje wa Allah haraban, mu gagare shi don gujewa ba, mu tsere wa Allah ba zai yi ba. Mun sallama wa Allah ta hannun manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah ya ce:
وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
Aljanu suka ci gaba da cewa wa inna, mu dai, lamma sami'nal huda, yayin da muka ji shari'a ta alqur'ani daga bakin manzon Allah, amanna bihi, mun yi imani da wannan alqur'ani. Wa man yu'min bi rabbih, to ko aljanu har ma mutanen, duk wanda ya yi imani da ubangijinsa, fala ya khaf bakhsan, to wannan mai imani ba zai taba jin tsoron a tauye masa aikin kirkinsa ba a lahira, wala rahaqan, kuma ba zai taba jin tsoron za a ɗebo masa zunubin wani a ƙara masa ba.
وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا.
Wa inna, inji aljanu suka ce, minnal muslimuna, akwai musulmai, wa minnal qasiduna, akwai jairai, shine jairu daga can an rubuta, bi kufrihim, da kafircin su. Faman asalama, duk wanda ya karɓi musulunci, fa ulaika taharraw rashada, su musulmai su ne suka canki shari'a. Taharra, wato taharri kamar kyaccen kenan, wato an canki shari'a. Duk wanda ya musulunta ya canki shari'a.
وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا.
Wa amma qasiduna, amma jairai kan gararru kafirai, fakanu, sun kasance hadaban, kirare ne li jahannama, ga wutar jahannama, ɓata allan yaro kenan.
وأن لو
Muje.
وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا.
Wa Allah wastaqamu, da dai mutane da aljanu din, ko da yake su aljanu suke magana, amma har mutanen, wa Allah wastaqamu, da dai za su tsaya cak su bi Allah ana dariƙa kan dariƙa, ba ta Tijaniya ake ne ba. Ita Tijaniya a nan ana nufin neman albarka ne. Ɗariƙa, ayyukan ɗariƙar Tijaniya da ake, ayyuka ne na cikin musulunci. To ita wannan sunan ɗariƙa ɗin, da mutane za su tsaya akan ɗariƙa ta gaskiyar, la su kai na an ga daga da sun sha ruwan arziki daga Allah. Eh, da sun sha ruwan arziki daga Allah. Abin da yasa ban ce musu ɗariƙa na shiru ba, kamar ta tsammanin ai Tijaniya nake nufi. Ita suna ce ta wannan hanyar da Allah ya ci. Duk mutanen da suka tsaya da bin Allah hakikatan dan zatin Allah, to Allah zai ba su dukkanin arziki. Shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, wa Allah wistaqamu ala tariqati, da mutane za su tsaya akan hanya ta addini na gaskiya. Kaga dariƙa kenan. Ya ce dariƙa, wato nan ya ce dariƙatul Islam, hanyar musulunci na gaskiya, ba cuta ba cutarwa. Allah ya ce la asqainahum, da mun shayar da su ma'an, ruwa ga dakan, wato mai yawa, shine minas sama'i, daga sama. Wa zalika ba'ada ma rufi al, duk lokacin da aka ɗauke ruwan sama, aka dinga yin fari ko yunwa ko bala'i, to mutane sun saki ɗariƙa ne, sun saki ɗariƙa. Yawa, da yadda ka fahimta, yawa, sun saki ɗariƙa ne, sun daina yawan na Nuhu. Ai a waccan sura ce, wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. To istighfarin a cikin ina ake istighfarin? Ba dai ɗariƙa ba ne? Salatin annabi, sallafa, zikir, duka ne. Saboda haka idan mutane sun tsaya akan hanyar gaskiya a nan, ko mutum bai karɓi ɗariƙar Tijjaniya ba, ya tsaya akan gaskiya na musulunci, ya tsaya akan abin da annabi ya zo da shi, sai Allah ya wadatar da mu. Allah ya wadatar da mu. Idan Allah ya kawo haka, ya kawo gonaki da arziki, sai Allah ya ce linaftinahum fi.
لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا.
Idan ruwan sama ya zo na arziki, aka yi noma, aka samu abinci, aka samu kuɗi, to fa akwai jarrabawa. In ba sa ba, sai a koma jin daɗi, mutum ya fanɗare saboda wadata. Sai ya ce to in irin wannan arziki ya zo, linaftinahum fi, za mu jarrabe su kuma fa idan an ba su wannan arzikin. Eh, za mu jarrabe su a cikin wannan arziki da aka ba su, albarkar ruwan sama. Duk inda maganar ruwan sama yake, magana ce ta shuka da jin daɗin rayuwa. Saboda haka to shi a sufaye a ilgazunsu, duk mutumin da ya tsaya akan bin Allah na gaskiya, to shi kuma za a yi masa ruwan saman irfani. Za a yi masa ruwan saman irfani, ya fitar daga tunaninsa, fitar daga cikin sauran gama gari. To nan ma kuma za a iya jarrabar sa, ya zo yana jazabi da shaɗahi kuma. Eh, wancan dukiya ta zahiri ta samu albarkar ruwan sama na zahiri, mutum kalla innal insana la yatagha aqwahus tagana. Dan adam yakan yi dagawa in ya gan shi a wadata. Wancan abincin zahiri kenan da kuɗin zahiri. Abincin baɗi ne kuma ga wanda ya tsaya akan hanyar hakikatan, to nan kuma za a bashi abincin baɗi ne na fusgar ruhinsa. In ba a samu kyakkyawan murabbi ba, sai ya zo ina shaɗa hatu maganganu a gaban mutane, wanda su kuma waɗannan maganganun su ma kuma kaga fitina ce. Kaga wancan wato ɗariƙa tana kawo wannan, wato bin Allah zalla tana kawo arzikin duniya ɗin kansa, kuma tana kawo taraki. Allah ya ba mu duka, kuma ya raba mu da abin da za mu fituna a ciki.
Barmar sai na Rasulullah mun dan ƙara 'yan mintoci 2 ne haka saboda gobe mu dan ci da yawa a ciki, saboda gobe Juma'a za mu close din wannan karatu insha Allah. Ina ganin sura za ta gama a farma Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Na ɗan yan matuwa kaɗan, akwai mutane da suka ji mun faɗo wai mutane na garuruwa na ƙasashe ba faɗi garinsu ba, wasu suna ƙorafi. Zakiru Ibrahim Katsinar Ala Benue, mun gode da abin da kuke mana a garinku na sassa karatuttuka a masallatan Juma'a. Na faɗa. Assalamu alaikum. Sai zuwa kan da ruwa.